Yanzu akwai shidda gabana. Halin da muke ciki yanzu, biyu duk wanda ya diba ya san sun isa aure. Babu halin aurar da su. Sannan ga wannan hali da muke ciki. Na farko, ₦1,000 yaka ansan min akan jin tausayi da kyautatawa. Naira nan 1,000 bai taɓa cewa in bashi ko na wata 2 game ba. Sai dai ya ce in yi ƙoƙarin haɗa na wata guda.
Kimanin shekara nawa?
Kimanin yanzu na kai shekara 5 cikin gidan. Cikin gidan. Sai dai anshi na wata guda. Na watan nan guda kacal aka haɗa su, wani bi ma har sai ya ɗan bi wani abu sai ya ce ya yahe.
Naira dubun?
Eh, cikin ₦1,000. Saboda ɗan abun da aka samuwa bai hita ɗan abin da za su ci. Wata ran ma ka gan su nan, ka gan su, sai in tenan cikin bola ga in ɗan ƙwaƙwala tun da safe ina ciki. Wani bi har marece in Allah kawo mai ɗan sayan taki sai mu saya mai in sai musu abinci. Idan na tara takin mai saye bai zo ba, to garan nan da ni da su duk muna iya kwana da yunwa mu tashi da ita. Halin da ake ciki. Abu na
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan iyalai labari ne mai matuƙar tayar da hankali. Kamar yadda muke gani, waɗannan mutane, wannan dattijo, waɗannan yara kusan in ce ƙwara biyar ‘ya'ya ne wanda mahaifiyarsu ta rasu watanni da sun ka wuce. A nan baya nan ne suke haya kusan sama ga shekaru da sun ka wuce. Ko shi dai muna haya domin duk wata sukan biya ₦1,000 ne, kamar da za mu jiya daga bakin shi mahaifin waɗannan yara, wanda bayan mahaifinsu ta rasu kuma shi mai gidan ya zo yana son ya sayar da gidan, ko in ce ya ma sayar. Kuma wanda sayan ma gidan shi ma haya ta sa shi gaba, ya zo dole sai an ba shi gida ne. Ya sai wannan hili da muke gani a kimanin shekara mai suna shekara, a kimanin shekara 6 da na wuce baya, ₦35,000. Sai dai tun a lokacin yake ƙoƙarin ganin cewa ya gina wannan wuri, amma Allah bai ba shi iko ba, kasancewar sana'ar da yake sana'ar tara taki ne a bola, idan al'umma sun gani su zo su sayi. Wanda ko ɗaya ne da ke nan ne dukkan su kusan ƙwara biyu ɗin sun isa aure, amma babu abin da za a aurar da su, don haka dole suke gabanai saboda wanda za a aurar da su ba. Wannan wuri babban abin tashin hankalin shine wuri ne wanda daga su sai gulbi. Wannan shine babban gulbin garin Gusau, wanda duk ya san wannan wuri ya san wannan shine babban gulbin garin Gusau, daga su sai daji. To abin tashin hankalin al'umma wannan unguwa ne sun kaga halin da suke ciki, kuma waɗannan yara su ne ake ƙoƙarin a gina ma wuri, ko in ce a yi masu bukkar karar da za su zauna a wannan wuri. Wanda tashin hankali na farko shine nan wurin, duk wanda ya san wannan unguwa ya san wuri ne inda 'yan shaye-shaye da waɗanda ke aikata ba daidai wasu ke rayuwa a wannan wuri, wanda akwai matuƙar haɗarin cewa wasu sukan iya tsallako wannan gida su yi lalata da waɗannan ɗaya nashi, a musamman manyan. Wanda haka ne yasa al'ummar unguwa sun ka je sun ka isku mu, sun ka sanar da mu halin da wannan iyali suke ciki na abun da mahaifinsa ke ƙoƙarin yi. Wanda bayan mun kira mahaifin nashi a ofis ɗinmu, mun tambaye shi me ka faruwa, ya tabbatar mana cewa wallahi duniya bai da inda zai sa ɗiya ne, kuma bai da kuɗin da zai iya kama su haya, ko da ₦1,000 ɗin da ya biya shekarun da na wuce, to yanzu ko su sai wani bi wata ma sai dai a yahi mai. To kuma balantana irin gidan da zai rinka ci gaba da biya ₦1,000 dubu duk wata, samu ne bai ma san inda zai same shi ba. Haka ne ya sa ga hili tun da ya sai shi shekaru da na wuce, ya ga cewa bari ya zo ko da kara da ya ta sayi ya samu ya gina masu a ɗaki na kara su zauna, ba a sai da Allah zai yi ba. Wanda mu kanmu ko da ya zo a hasale mun ka zo da shi, amma jin labari ne ya tayar mana da hankali a matuƙa gaya. Mun ga cewa to akwai hanyar da za mu yi wadda mun saba kuma kun sha taimaka ma al'umma. Waɗannan bayan Allah suna ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane da kun ka sha tallafa mawa. Don Allah ku taimaki waɗannan bayan Allah domin suna cikin tashin hankali kuma suna neman agajinmu.
Domin ko ba komi wannan wurin bai ma cancanci a ce ɗan adam ya zanna shi ba. Domin mu kan muna ni dai tun ina kusan in ce ƙarami mun san an taɓa ambaliyar ruwa a wannan wuri. Duk gidajen da annan wurin gaba ɗaya sai da ruwa na sha na wuce da su ba, wanda ko shi da yake kwana a cikin wannan ɗaki da ke baya shekarun da sun ka wuce, idan an yi ruwan sama dole sukan hito waje ne don gudun gada ruwa su ci su. To uwa uba wannan da ya zama kusa ga ruwan kuma hanyar ruwan, wanda dolen dole kamar da muka gani an taɓa rayuwa wurin ruwa na share wurin ya koma kufai, wanda shi kuma dolen dole ya sa ya zo wurin zai zauna ya rayuwa a cikinsa. Mun sani cewa mun sha ɗoro maku bidiyoyin al'umma da ke cikin mawuyacin hali irin wannan da ma waɗanda ba su kai irin wannan ba, kuna taimakon su. To waɗannan al'umma suna ɗaya daga cikin waɗannan mutane waɗanda sun ka cancanci ku taimake su. Hanyar taimakon waɗannan bayan Allah hanya ce wadda kun ga saba. Za ka iya taimakon wannan bayan Allah ko da ta hanyar tura wannan bidiyo ga wasu al'umma da ke da halin taimakawa, ko kuma ka yi sharing ɗine, ko kuma ƙila ka tura ma wanda ya cancanci ya taimake su. Haka zalika ga mai son ya ga waɗannan bayan Allah zai iya zuwa nan asibitin Shagari, wurin inda an kai fara yin wata gada shekaru dama an ka tsaye, wadda ake ce ma gadar Fanna ko haka ake zuwa wurin. Ga wanda kuma ke nesa yana so ya tallafa masu da duniya duk abun da yake da hali da shiya, tun daga mai ₦100 har abun da Allah ya hore mutum, ko kuma wani wanda Allah ya ba iko wanda yana iya ɗaukar nauyin taimakawa ya gina masu wannan wuri ko kuma ya sa masu wuri da za su zauna ko da da suna haya ne, to zai iya taimakawa ta wannan asusun ajiya namu na banki. Mun sa shi kuma kun sha taimaka ma al'umma a wannan asusun ajiya na banki kamar haka: 00 07 04 43 0, ko in ce 30. Bankin Taj Bank ne mai suna Mai Biredi Media Consult. Duk wanda zai taimaka ma wannan bayan Allah zai iya taimaka masa wannan asusun ajiya na banki domin ganin cewa an samu wasu wurin da za su zauna, domin nan akwai matuƙar haɗari ga ɗan adam ya zanna wurin ga, ko da ba mata ba ne, to uwa uba mata waɗanda sun ka kai lokacin da ma ya kamata a ce an aurar da su sun bar gaban mahaifansu. Allah ba mu ikon taimaka masu. Ga cikakken zanta da mun kai da wannan dattijo da kuma shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Allah ba mu ikon taimaka masu.
Alhamdulillahi, Muhammadu Salisu Isa.
Shekarun ka nawa?
Na da shekara 55.
Ga kana isko ka da kai da waɗannan yara cikin wannan, ba za a kira shi kango don bai ma kai kango ba, cikin wannan rami wanda ga ku gehen ruwa kuma ga wurin an zagaye shi da kara. Mi an matsayin wannan wuri gare ka?
Alhamdulillahi.
Ko kafin mu kai can, su waɗannan yaran da nika gani, ya kake da suwa?
Waɗannan yara iyalaina ne, ɗiyana ne, ni na haihe su.
Ina dukkan su hannunka suke yanzu ko wasu daga cikinsu sun yi aure?
Eh.
Ma'ana waɗanda annan na.
Waɗanda annan su shidda a hannuna, su takwas mariganya ta bari uwarsu. Allah ya yi mata rasuwa. Su takwas ta bari. Lokacin an aurar da biyu.
Mata?
Eh, mata biyu. Da Shafa da Maryam.
Duka aurar da su.
Allah ya sa an aurar da su. Yanzu akwai shidda gabana. Halin da muke ciki yanzu, biyu duk wanda ya diba ya san sun isa aure. Babu halin aurar da su. Sannan ga wannan hali da muke ciki. Na farko muna gidan haya. Gidan hayan nan mai shi tausaya min ya yi. Domin yanzu haya kowa ya san halin da ake ciki. Babu ɗakin ₦1000. Ba a maganar ₦1000. Amma ₦1000 yaka ansan min a kan jin tausayi da kyautatawa. Nairan nan 1000 bai taɓa cewa in ba shi ko na wata 2 game ba. Sai dai ya ce in yi ƙoƙarin haɗa na wata guda.
Kimanin shekara nawa?
Kimanin yanzu na kai shekara 5 cikin gidan. Cikin gidan.
Sai dai ya anshi na wata guda. Na watan nan guda kacal aka haɗa su, wani bi ma har sai ya ɗan bi wani abu sai ya ce ya yahe.
Naira 1000?
Eh, cikin naira 1000. Saboda ɗan abun da aka samuwa bai hitar ɗan abin da za su ci. Wata ran ma ka gan su nan, ka gan su, sai in te nan cikin bola ga in ɗan ƙwaƙwala tun da safe ina ciki. Wani bi har marece in Allah kawo mai ɗan sayan taki sai mu saya mai in sai musu abinci. Idan na tara takin mai saye bai zo ba, to garan nan da ni da su duk muna iya kwana da yunwa mu tashi da ita.
Subhanallah.
Halin da ake ciki. Abu na biyu, sai ga wannan tashin hankali ya zo. Bawan Allah ga mai tausaya min ya sayar da gidan ga. Wanda an ka sayar ma shi ma matsalar haya ta koro shi. Ya haso wuta in tashi. Ban san inda za ni da yaran ga ba. Ban da halin kama musu haya. Ban da ciyar da su ma abin ya yi wuya, ya wuyata. To shi a dalili na dawo wannan ramin. In ka duba duk ga kara nan, yara nika kira in ce su Allah su ɗan riƙa min, yara 'yan maza su ɗan riƙa min in samu mu ɗan gina mu ɗan kakkafa. To har na samu na ɗan yi wannan rawun na waɗannan kara gashi. To yanzu haka ina tunanin ya za a yi in ga na yi ko da 'yar bukka guda ce sai mu dawo ciki kamin mu ga yadda za a yi nan gaba. Halin da ake ciki kenan. Muna cikin wannan tashin hankali yanzu haka ciki ne muke. In ka duba wannan wuri, to ba za a ce mai gida sai dai a ce rami. To amma dole ta sa mu dawo nan mu yi 'yar bukka mu tsana nan kamin Allah ya taimake mu ga abin da hali ya yi can gaba.
A waɗannan wuri kamar yadda muke gani rami ne kuma ga ka da ɗiya manya musamman matan. Ba ka tsoron ƙila tun da ga ka bakin gulbi ne, wanda nan ma da muke nan ne, ba ka tsoron ruwa ko kuma ƙila mutanen banza su shigo ƙila su yi aika-aika da ɗiyanka?
To, na'am, alhamdulillah. Su maganar ruwa, nan ma gidan wanda muke ciki, idan damuna ta yi, ba mu samun halin bacci mai kyau. Da an ce an buɗe dam, an yi jiniyan nan, da mu da iyalanmu duka muna nan bakin ƙofar gida, muna tunanin mu ga yadda za a yi, sai lokacin da an ka kashe ruwa sun ka gama wucewa, mun ga halin da ake ciki, sannan mu kuma komi dare mun saba hitowa ƙarfe 3 na dare, mu dawo bakin gida mu yi tsaye-tsaye don mi tunanin kada ruwa su zo su muna ruski muna bacci. Lalle in don tsoro kullum ciki ne muke. Sannan bayan haka wannan wuri lalle duk wanda ya duba ya san wuri ne dole ɗaya ka sa mutum ya tsuguna a nan wurin. Domin wuri ne wanda yake 'yan shaye-shaye suna kewayawa koyaushe, suna yawatawa, shi dai tsoro koyaushe ciki ne muke. To amma idan dole ta kama, to sai mutum ya haƙuri. Shi ɗaya ne, dole ɗaya ce na samu mu.
Shi wannan wuri a saye ne ka yi ko kuma gani ne kawai ka yi ka aza kara za ka gina ma yaran ka ɗaya gida?
Alhamdulillah. Wannan wuri saye ne na yi sama da shekara 5. Shi wannan bawan Allah mai tausaya min wanda ya bani haya wurin nan, to shi da ya yi gini ya raga wannan wuri. To sai ya ga halin da nake ciki, sai ya ce, "Wane, ka yi ƙoƙari in sayar maka da wanga. Duk yadda an kai wata rana sai ka ɗan samu ɗan wurin da ka tsuguna, tunda kaga ba ka iya biyan haya. In Allah ya taimake ka, ka ɗan yi ɗaki ko da guda ne, sai ka dawo ciki da iyalinka." Ya sayar man da shi akan kuɗi naira 35,000. Yanzu sama da shekara 5 ban samu halin gyara shi ba har yanzu.
Ga alama wurin ma kamar an taɓa ginin gida wurin. Me ya faru gidan ya rushe?
Lalle tabbas an taɓa ginin gida wurin. A shekarar da an kai tsunami.
Ambaliyan nan Kusan 20.
ambaliya ta tsunami. Eh, tun lokacin Yarima. To gaba ɗaya duk ta share wurin.
Gaba ɗaya ruwa sun taɓa share wurin.
Gaba ɗaya ta share wurin. In ka duba za ka ga akwai alamun Ɗan shayin alamun an yi gida, amma gaba ɗaya ruwa sun ka share shi sun
Kuma duk da ruwa sun share wurin, baka jin wani abu na a zo a kai gida wurin ka yanzu?
To, shi an ce in dole ta kama ba a rasa ɗakin kwana. Kaga halin da ake ciki, dole ce tassa har mu dawo nan. Don in ba dole ba, duk wurin da an ka ce ko da ƙorama ce an ka ce ta ci wuri, to kana shakku ne bale gulbi irin wannan, kuma babban gulbi na Gusau wanda yake sananne ne kusan ma gama duniya. Sannan wannan ɓanna wadda gulbi ya yi lokacin, to duniya ta san da ita, ba ɓoye take ba.
To, a ganin cewa ga yadda wurin yake, no, kai yanzu a ina kake kwana?
To, ni yanzu wannan ɗaki su dai na ban masu shi suna bacci ciki.
Wanda za a tare ku kenan?
Ni kai Eh, wanda za a tada mu. Ni kaina yanzu ina da wani ɗan shago na kwano, sai in te in kwanta ciki. Da an yi kiran sallar subahin ƙarfe 4 na zaburo, saboda mi bacci ne amma ba bacci ba, domin rayuwar tana nan. Da an yi kiran sallah a salatu ƙarfe 4, ba zan shiga masallaci ba sai na zo nan na ga halin da suke ciki, na ga kwanansu, sannan in yi masallaci.
Wani zai ga wanga bidiyon ya so ya taimake ka. A wace unguwa wannan wuri yake?
Wannan wuri yana unguwar asibitin Shagari, gangaren Fanna. Asibitin Shagari, gangaren Fanna.
To, Allah sa mu dace.
Amin.
Daga ƙarshe, wani kira za ka ga al'umma da duk wanda ganga bidiyo ya shigo ya taimake ka da duk irin taimakon da yake yi domin ceto rayuwarka da ta 'ya'yanka?
To, daga ƙarshe, alhamdulillah, ina ne mai neman taimako ga al'umma Annabi, saboda Allah, saboda Annabi, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah hore ma abin taimako ya taimaka min da bakin iya gwalgwadon abin da Allah ya sawwaƙe.
To, Allah sa mu dace.
Amin, amin.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Mai girma chairman, ga wannan wuri mun shigo, ya kaka al'amarin waɗannan bayan Allah?
To, gaskiya mai biredi, wannan al'amari al'amari na tada hankali, na hirgita, na ban tsoro, wanda kusan wata 6 ko 7 muna wannan aiki. Wallahi ban taba zuwa wurin da ya tamin da hankali, ya bani tsoro ba, ya rikita ni, ya ruɗa ni irin wannan rana. Wannan rana ba ana magana kan mutum guda ba ce, ana magana kusan kan mutum bakwai ko kuma in ce mutum shidda. Rayuwa ce aka magana ceto ta mutane da yawa a wannan wuri. Kasancewa duk wanda ya tashi Zamfara, wanda nan da zuwa shekara 20 mun san halin da wanga wuri ya faru, ambaliyar ruwan da an kai, wanda ya ci mutane, ya ci gidaje, ya ci kaya, ya ci dabbobi, ya ci kwari a wannan gari, a wannan jiha. Wannan aiki ba aiki na bane, ba aikin ka bane, aikin mutanen jihar Zamfara ne, musamman makwabta na ainihin asibitin Shagari da kuma na cikin garin Gusau da na jihar Zamfara, kafin tsallakowar mutanen waje. Wannan da ƙarhi da kokowa da dambe da jaye-jaye ya kamata a hana aiki a wannan wuri, kuma a ba da agaji a wannan wuri, a samar da tallafi da kulawa a wannan wuri, a kuma ceton rayuwa a wannan wuri. Kamar da na sani, mutanen jihar Zamfara sun ce, ko kuma in ce ainihin tsohon gwamnan mu na jihar Zamfara, sanata mai girma Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, ya ce addinin mu al'umman mu. Haka ya kamata mu dawo nan wurin mu yi addinin mu al'umman mu, mu yi jihadi fi sabilillahi, kuma mu ba wayannan mutane agaji cikin wannan wuri. Ga dai ruwa, ga gulbi, ga ainihin wurin da yake, kuma an kore su da gidan da suka ciki, an sai da gidan saboda rashin kuɗin haya, kuma ba su ma da kuɗin biyan wani ga yanzu. Wanga ma da aka gina, kaji ya ce taki, kashin dabbobi da shara ta gidaje su ne yake sayarwa don ya kula ya ba ɗaya na abinci, kuma ga su ainihin guda biyu duk sun isa aure ga yanzu. To, bisa ga haka muna neman agaji ga mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasashe daban-daban da mutanen duniya Da mutanen Najeriya su ba inda mutane agaji saboda Allah. Kuma dukkan masu neman mu suna neman mu a number waya 081 32494755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza a gaban Jari Bola, kusa da Government House a cikin garin Gusau. Ko muna godiya bisa gudunmuwar da mutanen jihar Zamfara suke bayawa, musamman irin mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun, musamman mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, sabon gwamnan jihar Zamfara, musamman sarauniyar ƙasar Hausa, sarauniyar Zamfara, irin Hajiya Lubna Baba Gusau, da sauran mutanen jihar Zamfara da ke ba da gudunmuwa a jihar Zamfara. Wayannan mutane irin su ya kamata a ce gwamnan jihar Zamfara ma ya hito karara don ba wayannan mutane agaji, ya ga halin da ake ciki, don jiha ta ce ake magana, jiha ta ce kuma wannan abu zai faru. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.